Aljanna, gidan karama. To sai kuma Allah ya fara gaya mana sifar waɗanda su kuma suke taɓaɓɓu, kishiyoyin wa'yancan. Sai Allah ya ce: wallazina yanquduna ahadallahi, amma waɗanda suke warware alƙawarin Allah, min ba'di mithaqihi, bayan sun ƙulla alƙawarin, bayan sun yadda da ingancin alkawarin da aka ɗauka, shine min ba'di mithaqi, ay min ba'di al-iqrar bi sihhati al-iltizam bihi. To wayannan sifar su ta farko kenan. Wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala, kuma suke yanke abin da Allah ya yi umarni da a sadar da shi, shine zumunci. Ula'ika, to wayannan, lahumul la'natu, tsinuwa wacce take ɗaukar ma'anar nesanta su daga rahamar Ubangiji ta tabbata a gare su. Ba za su samu tawfiki wajen yin abin da zai sa su gama da duniya lafiya ba, kuma ba za su taɓa jin daɗi a rayuwarsu ba saboda ba su yi wa Allah abin da yake so ba. Walahum su'ud dar, kuma suna da mummunar makoma, mummunan gida, shine Allah zai sa su a cikin wutar jahannama. Wannan su ne kishiyoyin waɗanda su suke cika alkawari kuma suke sadar da abin da Allah subhanahu wata'ala ya umarni da a sadar da shi. Na'am.
الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع. ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه، قل إن الله يضل من يشاء ويهدي. قل إن الله يضل من يشاء ويهدي إليه من أناب.
Allahu yabsutu rizqa liman yasha. Allah madaukakin sarki shine yake shimfiɗa arziki ga wanda ya so, wa yaqdiru, kuma Allah ya danke arziki ya kuntata wanda ya so. Wannan duka Allah ne kaɗai yake yin haka. In ya so sai ya shimfiɗa arzikinsa ya baka ba tare da ba wai don wahalar ka tafi wahalar wanda ya kuntata wa arzikin ba. Wa yaqdir, kuma in ya ga dama sai ka sha wahala, amma saboda wani dalili sai ya danƙe arzikin, ya ƙi ya saka maka arzikin. Wa farihu bil hayatid dunya, amma su kafirai farihu bil hayatid dunya, suna fariya da rayuwar duniya. Wannan alfarhu a nan yana nufin fariya da tinƙaho da jin daɗi. Sai Allah ya ce: wamal hayatud dunya fil akhirah. Idan da za ka ɗauki rayuwar duniya ka sa ta a cikin rayuwar lahira, to ba za ka ga komai a ciki ba, za ka hango komai ba illa mata, face wani ɗan jin daɗi wanda yake ba yawa ne da shi ba. Saboda haka fariya da alfahari da rayuwar duniya ba aikin mumini ba ne ba. Hadisi ya tabbata a cikin Musnad Imam Ahmad da Sahihu Muslim da Sunan Tirmidhi daga Al-Mustawrid akhi Bani Fihr, yace manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa: mad dunya fil akhirati illa kama yaj'alu ahadukum isba'ahu fil yammi falyanzur bima tarji. Ita fa duniya inda zaka kwatanta ta da lahira, to bata wuce kamar ɗayan ku ya ɗau yatsansa ya tsoma shi a cikin teku ba. Ka duba ka ga me ɗan yatsanka zai dangwalo a cikin teku, ɗan kaɗan ne. To wannan ɗan kaɗan ɗin shine jin daɗin duniya. Haka hadisi ya tabbata a cikin Sunan Tirmidhi daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa wata rana manzo Allah sama yayi bacci akan tabar makkaba. To sai ya tashi, sai ga shi kabar ta fito rudu-rudu a cikin fatarsa. Sai sahabbai suka ce: ya Rasulullahi, law ittakhadna laka, ko mu dan samar maka Shimfiɗa ne da za mu dinga shimfiɗa maka akan wannan tabarmar saboda gudun abin da muka gani. Sai maza su ma ce mali walid duniya, ina ni ina duniya, me zan yi da ita? Ma ana fi duniya illa karakibin istadalla tahta shajara. Ni fa a duniya kamar matafiyi ne da tafiya a gabansa mai nisa, sai ya ɗan tsaya ƙarƙashin wata bishiya don ya huta. Sun maraha wa taraka, sannan fa tashi zai ya tafi ya bar wannan inuwa. To ni ma duniyar me zan yi da ita? Ba ni da buƙatar ta. To Ubangiji subhanahu wataala yake cewa wa yaqulu alladhina kafaru lasta wa yaqulu alladhina kafaru laula unzila alayhi ayatun min rabbih. Za kuma ka ji kafirai suna cewa to me yasa ba za a saukar masa da mu'jiza da daga ubangijinsa ba? In ya so ita wannan mu'jizar ba ta ƙara mana faɗin abin da muke da shi na gonaki, ya zanto a duwatsun nan na Maka da suka dame mu a matsan mana da su kawai. In da gaske ne annabin ne, to isa duwatsun gaba ɗaya su matsa daga inda suke don mu samu faɗin gonaki. Ko kuma a je a tayar mana da wane da wane, su ne shugabanninmu, a yi magana da su, mu ji maganarsu, su tashi su fasa mutuwa. In dai har da gaske ne, to a saukan masa da mu'ujizar da za ta yi mana haka mana. Sai Ubangiji subhanahu wataala ke cewa kul, ka gaya musu, inna Allaha yudhillu man yasha wa yahdi ilayhi man anab. Lalle Allah madaukakin sarki yana kaddara bata ga wanda ya so, yana batar da wanda ya ga dama ta hanyar kaddara masa hanyar da zai bi ya bata. Wa yahdi ilaihi man anab, kuma yana shiryar da man anaba, wanda ya mayar da al'amarinsa zuwa gare shi, ko kuma anaba ai raja anil inadi, ya fasa wannan girman kan da taurin kan, ya karɓi gaskiya. To wanda duk yawa manzon Allah sallallahu alaihi, duk wanda ya haka, to Ubangiji subhanahu wataala yana ɗora shi akan tafarkin shirya. Na'am.
الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Allazina amanu, lalle waɗanda suka yi imani kuma, wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, zuciyarsu ko zukatansu suka nutsu bi dhikrillah, da ambatan Allah subhanahu wata'ala. Waɗanda zukatansu suka nutsu da ambatan Allah subhanahu wata'ala, ambatan Allah ɗin shine Alƙur'ani da kuma tauhidi da kaɗaita Allah da abin da yake cikin Alƙur'ani na alkawarin cewa wanda ya kaza Allah zai masa kaza, wanda ya kaza Allah zai masa kaza. Misali, mutum ne ya yi kisan kai, ko mutum ne ya yi zina, ko mutum ne ya taɓa yin shirka, sai kuma aka karanta Ƙur'ani, a cikin Ƙur'anin aka ji inda Allah yake cewa illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahima, wa man taba wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allahi mataba. Sai zuciyarsa ta samu zuwa. A ya ji an ce innal ladzina amanu wa amilus salihati sayaj'al lahumur rahmanu wudda, sai ya ji daɗi ya samu nutsuwa. Innal ladzina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula, sai maza ya ƙoƙari ya imani saboda yana jiran aljanna. A'a, innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, sai ya ji daɗi. Innal ladzina amanu wa amilus salihati, innal ladzina amanu innal ladhina amanu wa amilus salihati wa akhbatu ila rabbihim, kaza kaza, duk inda aka faɗa sai ya hango abin sai ya nutsu. Tatanazzalu alaihimul mala'ika.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة.
Tatanazzalu alaihimul To kawai mutum da ya ji haka sai ya samu nutsuwa da kwanciyar hankali. To su ne alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, zukatansu suka dinga samun nutsuwa saboda ambatan Allah. Kaga an karanta Alqur'ani, sun samu nutsuwa, sun samu kwanciyar hankali. To wayannan wanda zukatan nasu suka samu nutsuwa da ambatan Allah, Allah ya ce ala, ku saurara, bi dhikrillah, lallai da ambatan Allah ne tatma'innul qulub, zukata wato suke Suke samun nutsuwa. Ba wani abu da zai sa maka nutsuwa da kwanciyar hankali da ya kai zikirin Allah. To wannan ana magana akan zikirin Allah na karatun Alkur'ani mai girma, kuma sa'an nan zikirin Allah na ambatan Allah subhanahu wata'ala da kalmomi na tasbihi, da kalmomi na kabbara, da kalmomi na hamdala, da addu'o'i na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, shi ma duka zai shiga cikin zikirin Allah, wanda kuma tabbas idan har mutum ya lazimce su zai samu nutsuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koya irin zikiran da ake yi a cikin sallah. Duk wata gaba ta sallah ka samu kai wannan zikira. Ya koya irin yadda ake yin zikirai bayan idar da sallah. Ana idar da sallah kai wa'annan zikiran, sai ka samu nutsuwa, baka bu zikirin wani mutum daban wanda baka da tabbas ɗin abin da za a bayar. Safiya ta yi, kayi azkar wanda manzo Allah sama ya koyar. A'a, wani abu ne a gabanka na tafiya ko wani abu, sai ka tuna hadisin Abubakar ta Nufai ibn al-Haris, yana cewa a hadisin Sayyidina Uthman, Allah ya ƙara yadda a gare shi, Humran dan Usman yake cewa naji Usman yana cewa manzo Allah sallallahu yana cewa wanda duk yawa ya gari sai ya ce bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa as-sami'ul alim so uku, to a wannan rana babu wani abu na sharri da zai same shi. Dan da aka gama Humran dan gidan Usman ko Aban dan gidan Usman, gashi cutar ɓarin jiki ta same shi, paralysis. To shi wanda ake ga wa hadisin sai yake kallon sa, a sai ya fahimci kamar kana da wannan addu'a kuma wannan cutar ta kama ka. Sai ce na fahimci abin da kake so ka ce. Ya ce wallahi sanda na gamu da wannan larurar ban karanta addu'a nan. To lokacin da ka karanta ta, ko hanya ce za ka bi, in dai ka bi asbab ɗin da ake bi, sai kai baccin ka ma a cikin nutsuwa da kwanciyar hankali, saboda zuciyarka ta nutsu da maganar wanda ya fi kowa gaskiya, shi ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaga wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, zukatansu suka nutsu bi dhikrillah, saboda ambatan Allah subhanahu wata'ala. Ala, ku saurara, bi dhikrillah tatma'innul qulub, lallai da ambatan Allah subhanahu wata'ala zukata suke samun nutsuwa. Na'am.
الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب.
Allazina amanu, wa'anda suka yi imani, wa amilus salihati, kuma suka yi ayyuka nagari, tuba lahum, wato a aljanna ta tabbata a gare su, wa husnu ma'ab, ko kuma wa ina wa husnu ma'ab, sannan kuma da kyakkyawar makoma. To lafazin tuba ko dai ya zanto asalin ma'khuzun ne min taba ya tsibu tuba, idan ya zama abin da za a ba su yawansa ya kai yawa, darajarsa ta kai daraja, sai ya zama tuba masdarun ne min at-tib, sai zama lahumul aishu tayyib, wato kyakkyawar rayuwa ta tabbata a gare su, Ubangiji subhanahu wata'ala zai ba su ita. Ko kuma ya zanto tuba ɗin wata bishiya ce mai girma, wata itaciya ce a aljanna mai matuƙar girma. Hadisi ya tabbata, hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa ita tuba da kuke ganinta wata bishiya ce a cikin aljanna, wata itaciya ce a aljanna, wadda da za a samu wani jarumi da zai hau doki ya fitar da gudu, sai ya tafiya shekara 500 bai kure inuwar wannan bishiyar ba.
Allahu akbar.
Waɗanda suka yi imani suka yi aiki na gari, Allah zai sa su a cikin wannan a cikin aljanna wacce a cikinta akwai wannan bishiya. Amma malamai sun fi zaɓar a ce tuba ɗin da ma'anar taba ya tsibu tuba, domin idan aka ce abu mani'imci na alkhairi sai zama bishiya ta shiga ciki, duk wani abu kuma da Allah ya tanadar wa 'yan aljanna ya shiga ciki. Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub.
Alladhina amanu wa amilus salihati tuba lahum wa husnu ma'ab. Hadisi ya tabbata daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kare da a gare shi, daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa wani mutum ya zo ce, ya Rasulullahi, tuba liman ra'aka wa amana bika.
أكبر.
Yace wato tuba ta tabbata ga wanda ya taba ganinka ya imani da kai, sahabi kenan. Qala, sai ta ya tuba liman ra'ani wa amana bi, thumma tuba, thumma tuba, thumma tuba liman amana bi wa lam yarani. Yace lalle aljanna ta tabbata, sannan aljanna ta tabbata, kai har ga wanda ya imani da ni ma ko da bai taba gani na ba. Sai wani mutum ya ce, ya Rasulullahi, wa ma tuba? To ita tuba din da kace ta tabbata, mecece ita? Sai manzo Allah sama ke cewa shajaratun fil jannati masiratu mi'ati amin, wato bishiya ce a aljanna, tafiyar da za ka yi kafin ka kura bishiyar ma sai ka yi tafiyar shekara 100. Siyabu ahlil jannati takhruju min akmamiha, wato kayan da 'yan aljanna suke sawa ana saƙa musu wannan kayan ne min akmamiha, daga kwansan ita wannan bishiya. Wani hadisi al-Imam Ahmad ya rawace shi a cikin Musnad. Bayanai akan tuba suna da yawa, amma dai kamar yadda muka faɗa, idan muka taƙaice zai zama tuba ɗin tana nufin wato bishiya ce wacce take mai matuƙar a girma a cikin aljanna. Imam Ahmad, Allah ya kansa da rama, ya rawaito daga Abu Hurairah, Allah ya ƙara yadda a gare shi, shi ma yake cewa fil jannati shajaratun yasiru rakibu fi dhillaha mi'ata sanatin, iqra'u in shi'tum, wa dhillin mamdud. Kuma asalin wannan hadisi yana cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim. Yace wato bishiya, wata bishiya ce a aljanna da zaka yi tafiyar shekara 100 baka kai ƙarshen ta ba, da Allah ya tabbatar wa da 'yan aljanna ita. Sai ya ce in kun so ma ku karanta faɗin Allah subhanahu wataala, wa dhillin mamdud, da wata inuwa wacce aka miƙar da ita za a yi ta tafiya a cikinta. Allah ya sa mu a ciki. Na'am.
كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها أمم لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن. قل هو ربي لا إله إلا هو، عليه توكلت وإليه متاب.
Allah ya ce kazalika arsalnaka fi ummatin, kamar haka ne ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda muka aika annabawa zuwa ga al'ummar su, to kai ma haka muka aiko ka fi ummatin, zuwa wata al'umma ko a cikin wata al'umma. Qad khalat min qabliha umamun, wayanda wayansu al'ummatai sun shuɗe min qabliha, kafin wannan al'ummar da muka aiko ka a cikinta. Mun aiko ka zuwa ga mutanen Makka, ko kuma mun aiko ka zuwa ga al'ummar nan ta ƙarshen zamani, wanda kafin mu aiko ka an taɓa aiko wasu annabawa zuwa ga al'ummatansu, kuma sun zo da saƙon Allah subhanahu wata'ala, wasu an karɓa, wasu kuma an ƙaryata. Me yasa muka turo ka? Litatluwa alaihim allazi auhayna ilayk, domin ka ci gaba da karanta musu abin da muka yi wahayi zuwa gare ka. Wahum yakfuruna birrahman, gashi kuma idan aka ce musu arrahman, Allah kenan, yakfuruna, sai su kafirce da shi. Sai suka zaɓi sunan Allah arrahmanu shine ba sa yi da shi a cikin sunayen Allah. Ya ce mu musan me waye arrahmanu ba. Kamar yadda hadisin sulhun Hudaybiya ya tabbata, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama aka zo rubuta sulhun Hudaybiya, lokacin da Suhail yake wakiltar Quraishu, sai manzo Allah sallama yasa aka rubuta Bismillahir rahmanir rahim. Sai suka ce tsaya, dakata a nan, wa ma nadri man rahmanur rahim, mu mu san waye ar-rahmanur rahim ba wanda ka ce a rubuta sunansa a nan.
Kawai sai dai ka sa bismika Allahumma. Maza da suna ce a mayar da shi bismika Allahumma. Haka Allah subhanahu wata'ala ya faɗa mana a cikin suratul Furqan: wa idza qila lahum usjudu.
وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن، قالوا وما الرحمن أنسجد لما تأمرنا وزادهم نفورا.
Idan aka ce musu ku yi sujada lirrahmani, ga Allah ar-Rahmanu, sai su ce qalu wa man Rahman, waye kuma ar-Rahman? Su ba su san ar-Rahman ba, haka suke nuna. Sai Allah ya ce wa hum yakfuruna birrahman, gashi suna kafircewa da Ubangiji ar-Rahman. Qul, ka gaya musu, huwa rabbi, shi Allah ar-Rahmanu shine Ubangiji na. Kamar yadda ya tabbata a cikin Sahihu Muslim daga Abdullahi bin Umar, Allah ya kare da a gare shi, manzo Allah sama yake cewa inna ahabbal asma'i ila Allah Abdullahi wa Abdurrahman. Mafifici sunan da Allah ya fi so a cikin sunaye shine Abdullahi ko Abdurrahman. Haka manzo Allah sama ya ce Allah yana son sunan Ar-Rahman. To ka raba shi ma a jikin mutum, a wato ka raba kalmar bauta a jikinsa, ka danganta mutum da cewa shi bawan Ar-Rahmanu ne, yana cikin sunayen da Allah subhanahu wataala yake so. Mafi gaskiyar suna kuma a cikin wani hadisin, ko da yake bai kai ingancin wannan ba, shine wato Harithun wa Hammam. A ce da mutum Harithu, manomi, ko a ce masa Hammam, wanda yake da niyya da shirin yin abu. Kowane ɗan adam yana tashi ya nemi abinci kuma yana da niyyarsa, wanda duk aka sawa haka zaka ga ya amsa sunansa. Sannan kuma wa akdhabuha, mafi sunan da yafi ƙarya kuma shine Murra da kuma Hanzal. To qul huwa rabbi la ilaha illa hu alaihi tawakkalt, na dogara ga Allah, da Allah subhanahu wata'ala na dogara. Wa ilaihi matab, ko kuma wa ilaihi ma'ab, wa ilaihi matab, kuma zuwa gare shi ne, wato idan na tashi komawa don a yafe min zunubai na, to zuwa gare shi nake komawa. Sai ya zama matab ɗin nan a wato masdar mimi ne. Tuba in na tashi a wajensa nake tuba, shi kaɗai zan koma in tuba a gare shi, ba wajen waninsa ba. Na'am.
ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى، بل لله الأمر جميعا. أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله، أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا. ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله، إن الله لا يخلف الميعاد.
Al-Imam At-Tabarani ya rawaito daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, cewa Qurayshawa sun zo sun ce da Annabi sallallahu alaihi wasallama, in kana kama taqulu, in dai da gaske cewa ba abun bauta da gaskiya sai Allah shi kadai, kuma Allah ne ya aiko ka kai manzon Allah ne, to fa arina ashiyakhana uwal, muna so a je a tayar mana dattabanmu, tsofaffinmu da suka mutu na farko da muke ta jin labarinsu, nukallimuhum min al-mauta, in ya so mu tattauna da su, a je a taso mana su daga makabarta. Wafsah lana hadhihi al-jibal, wayannan duwatsun kuma da suka zo suka kewaye Makka sun hana mu noma, sun hana mu sakat, muna so inda gaske ne a saukan maka da mu'jizar da za ta dan musguna mana, za ta dan muskusa duwatsun su muskuta a ta kawai mu gansu an ɗauke su daga inda suke. Allati qad dammatna, To sai Allah ya saukar da wannan aya da za mu ji fassara. An rawaito wata riwayar da ita ma isnadin ta dai fihi maqal, ana jingina ta, Suyuti da sauran sun jingina ta da zuwa ga Ibn Abi Hatim da Ibn Mardoya ta hanyar Atiyatul Aufi. Shi kuma Atiyatul Aufi yana da rauni sosai. Cewa sun ce da Annabi sallallahu alaihi wasallama: "Law suyirat lana jibalu Makka", mu abin da muke so a sa duwatsun Maka su tashi su matsa daga inda suke, hatta tattasi, in ya so Maka ta ƙara faɗi, fa nahrusu fiha, in ya so mu yi noma a ciki, aw qutti'at lana al-ard, ko kuma a tsaga mana ƙasa, a yanka mana ita, kama kana Sulaimanu yaqta'u liqaumihi, kamar yadda Annabi Sulaimanu yake yi wa mutanensa, birriya, da iska, aw uhiyat lana al-mauta kama kana Isa yuhyi liqaumihi, ko kuma a tayar mana da tayi mana kaɗan, hatta nazra'a fiha wa nar'a, domin mu ci gaba da noma, mu dinga kuma shuka a ciki. Sannan kuma wab'ath lana aba'ana min al-mauta, muna son kuma ka tayar mana da kakanninmu da suka mutu da iyayenmu, hatta yukallimuna wa yukhbiruna annaka nabi, ala bishi kakannin namu sai su yi mana magana, su gaya mana cewa kai annabi ne, sai mu yadda. Wannan Quraishi ne suka zo suka yi wa manzo Allah wannan tambaya. Muhammad al-Amin Shanqiti, Allah ya ji kansa da rahama, a cikin Rihlatul Hajj ila Baladillahi al-Haram, littafin da ya wallafa na tafiyarsa daga Mauritania har zuwa Maka, ya ba da labari har ta Najeriya ya wuce, har ta Kano da Jos ya wuce, ya ba da labari. To da ya je Umdurman, aka kai su al-ma'hadu ash-shar'i ko addini na Umdurman, aka tara malamai da manya-manyan masana da almajirai, aka yi musu tambayoyi. Sai yake cewa daga cikin abubuwan da suka farko abin da suka fara tambayar mu, suka ce bi musu fassara wannan aya: "Walau anna qur'anan suyirat bihi al-jibalu aw qutti'at bihi al-ardu aw kullimat bihi al-mauta bal lillahi al-amru jami'a afalam ya'si alladhina amanu an law yasha'u Allahu lahada an-nasa jami'a" ila akhir al-aya. Sai ce fakana jawabuna ko fakana jawabana, to abin da ya zama shine amsar da muka bayar, muka ce anna hadhihi al-ayata al-karimata, cewa wannan aya babba, nazalat fi nafar min mushriki Makka, ta sauka a wajen waɗansu taron mushrikan Makka. Minhum Abdullahi ibn Abi Umayyah ibn al-Mughira, akwai Abdullahi yayan Ummu Salama, Abdullah ibn Abi Umayya. Ya sunan Ummu Salama? Hindu bintu Abi Umayya. Shi kuma Abdullah ibn Abi Umayya ibn al-Mughira al-Makhzumi radiyallahu an, daga baya musulunta. Da ai yana cikin masu tsananta adawa ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, shi Abdullahi ibn al-Mughira. To sai suka zo suka ce shine Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da ayat suratul Isra cewa walan nu'mina liruqiyaka hatta tunazzila alaina kitaban naqra'uhu. To shi Abdullahi kafin ya musulunta ai shine mai wannan magana. To sai suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai suka yi magana da shi, sai suka ce masa: In sarraka an nattabi'aka, in dai kana so mu bi ka, fasayyir anna jibala Makkata bil Qur'an. To ayi amfani da wannan Qur'anin mana a sa duwatsun Maka su tashi, wa azhibha, a tafiyan mana da su, litattasi ardu Makkata limazari'ina. Kaga kasan Maka sai ta zama ta yi daidai da gonakinmu, za mu iya noma yadda muke so. Fa innaha ardun dayyiqa waj'al lana fiha uyunan wa anharan. Kuma a yi amfani da Qur'anin a fito mana da mare-mari, marmaro, jam'in marmaro, idaniyar ruwa da kuma ƙoramai, li naghrisa fiha al-ashjar, dan mu dasa itatuwa, wa nazra'a wa nattakhidha al-basatin, mu ma ya zama kamar da ake a Da'ifa, ya zama muna da fadamomi da gonaki. Falasta fi za'mika bi ahwan ala Allah ta'ala min Dawud alaihi salam. Kamar yadda kake faɗa, kai matsayinka bai yi ƙasa da matsayin Annabi Dauda ba a cikin bayi, wanda Allah ya hore masa duwatsu suke tasbihi tare da shi. Kuma ka bari iska ta zo mu dinga hawanta daga nan ta dinga kai mu har ƙasar Sham, muna biyan buƙatar mu, muna karɓo abinci, ila Shami li hawaijina wa miratina wa narji'u fi yawmina.
Kuma ya zanto idan mun tafi Sham ɗin, yau za mu je kuma yau za mu dawo. Falasta ahwana ala rabbika min Sulaiman. Ai ba Annabi Sulaiman bai fi ka ba a wajen Allah. To shi ma yana wa mutanensa haka. Wa ahailana jaddaka Qusayyan, kuma ka tayar mana da kakanka Qusayyu, aw man shi'ita min aba'ina, ko ka tayar mana da wanda kake so ka tayar mana a cikin kakanninmu. Wa mautana linas'alahu an amrika, in yaso sai mu tambaye su, domin mun san dai duk matsayin Annabi Isa bai fi ka ba, amma yana tayar da matattu. To sai Allah ya saukar da wannan aya. To da ka ji wannan, bari ka ji tafsirin ta. Sai Allah ya ce walau anna qur'anan, da a ce akwai wani littafi da ake iya karanta shi, wanda ake saukar da shi a karanta, da aka taɓa yi a duniya, suyirat bihil jibalu, da shi aka sa duwatsu suka tashi suka canja waje, aw qutti'at bihil ardu, ko aka yanke ƙasa da shi, aw kullima bihil mauta, ko da shi aka je aka yi karanta wani abu matattu suka tashi. To jawabin magana shine da wannan Qur'anin zai yi, da za a samu wani Qur'ani da za a iya yin haka da shi, lakana hadal Qur'an. To amma ba a taɓa yi ba. Annabi Dauda, Annabi Isa, Annabi Sulaiman, duk da kuka faɗa, dukkansu ba wanda aka saukarwa da littafi dan yayi haka, ya sa mutanensa a gaba ije da littafin yi musu haka. To don me za ku ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya muku haka? An fahimta ko? Wannan shine abin da malamai suka faɗa a asalin fassarar farko daga cikin fassarorin da suka yi wa wannan aya. Sai ya zama a walau anna qur'anan suyirat bihi aljibalu aw qutti'at bihi al-ardu aw kullima bihi al-mauta. A Qatada, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce law anna tasyiral jibali an amakiniha wa idhabiha wa taqti' al-ardi, ay shaqquha anharan wa uyunan, wa ihya' al-mauta wa taklimahum fu'ila bi qur'anin unzila ala nabiyyin qabla qur'anikum la fu'ila bi qur'anikum li'annahu afdalu kitabin anzalahu Allah. Da haka wa'annan abubuwan guda uku da kuka nema, a sa duwatsun Maka su matsa saboda ku ci gaba da yin noma, a sa ƙasa a yanka ƙasa don ta fitar da ƙorama da idaniyar ruwa, a taso mamata, da an taɓa yin wani littafi da aka yi haka da shi, to da kuma sai a yi muku da wannan ƙur'ani. To amma ba a taɓa yi ba, ballantana ku ce ai ya kamata kuma a yi muku, ba a taɓa yi ba. Bal lillahi al'amru jami'a. To duka dai lamarin lillahi ya tabbata ga Ubangiji, ma'ana ikon da ƙudurar yin, to duk gaba ɗaya tana wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wasu malaman kuma suka ce a'a, a je sake dubawa sosai. Kun tambaye a sa duwatsu su matsa, kuma kun roƙi a tsaga ƙasa domin ta samun muku da idaniyar ruwa, kuma kun nemi a tashi mamata ko? To da mun amsa muku wannan da wannan Alƙur'ani, muka tsaga muku ƙasar, muka yi muku duka waɗannan abubuwan, to da ba za ku daina dai kafircin ba. Kafircin nan dai da kuke yi, ai ba wai ba za a iya ba ne. Shi yasa aka ce ballillahi al'amru jami'a, ai iko lamarin duk gaba ɗaya na Allah ne, in ya so zai iya muku. Amma me yasa kuke so a yi muku? Kun ce wai sai an yi za ku yi imani ko? To in an yi hakan ma ba za ku yi imanin ba. Ta ina muka samu wannan? Sai aka ce ai a baya dama an sa wahum yakfuruna birrahman ko? To da walau anna qur'anan kaza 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 la kafaru bir Rahman, da bare za su daina kafircewa da arrahman ba. To me asanin, ina asanin ai musu abin da suke so kuma su ba za su yi abin da ake so ba? To wayannan fassarorin guda biyu kowanne yana da abin da yake goyon bayansa na littafin Allah. To shi yasa Allah subhanahu wataala a ƙarshe yake cewa afalam ya asil ladina amanu, shin Muminai ba su kwana da sanin cewa Allah ya sha Allah, da Allah ya so, lahadan nasa jami'a. Wataƙila wani zai ce, to tun da za a iya, dan Allah a yi musu, da an musu. Wataƙila ce, a'a, ku daina maganar haka. Ai inda Allah, ku ba ku kwana da sanin cewa Allah ya sha Allah, da Allah ya so, lahadan nasa jami'a, da ya shirya da mutane gaba ɗaya ba. To sai Allah subhanahu wataala yake cewa, saboda nan a nan lafi shine ya'lamu alladhina amanu, domin asalin al-ya'su shine tabbatar da zuciya ta tabbatar da cewa abu kaza ba zai yi ba. To daga baya sai aka yi amfani da shi majazan akan tabbatarwar. To daga nan kuma sai aka sake juyawa kalmar ma'ana, ta tashi ta koma ma'anar ilimi. Haka afalam ya asil ladina amanu allau yasha'u Allahu lahadan nasa jami'a. Sai Allah subhanahu wataala ya ce wala yazalu alladhina kafaru, kafirai fa ba za su gushe ba, tusibuhum bima sana'u qari'atu, wato dariya da reni da wulaƙanci ga manzanni kafin ka. Wannan an ce masa kaza, wancan an ce masa kaza, da haka ba kanka faro ba, an taɓa yi wa annabawa kafin kai. Amma me ya faru? Fa amlaitu lil ladina kafaru, waɗanda suka yi izgilin ba wai suna yi suna mutuwa ba ne, a'a, fa amlaitu, sai na ɗan ɗaga musu ƙafa. To ɗaga musu ƙafar nan da na yi, sai suka zaci kamar sun gagare ni ne, sun ma akhastuhum, sannan na danƙe su. Fa kaifa kana iqabi? Duba ka ga ya ukubar da ne musu tai. Ka duba mutanen da suka yi wa Annabi Lutu izgili da waɗanda suka yi wa Annabi Nuhu izgili, suna cewa oh, yanzu kuma an koma kafinta bayan da ana annabi. Da mutanen da suka yi wa Annabi Hudu izgili da wanda suka yi wa Annabi Salihu izgili da Fir'auna da yawa Annabi Musa izgili, kaifa kana iqab, ai kaifa kana iqabi, ya kaga ukubar da na musu, na musu da sauƙi. To kamar yadda na musu, ka kwantar da hankalinka, su ma mutanen ka in su imani ba, abin zai faru a kansu. Na'am.
أفمن هو قائم على كل نفس بما كسبت وجعلوا لله شركاء قل سموهم أم تنبئونهم بما لا يعلم في الأرض أم بظاهر من القول بل زين للذين كفروا مكرهم وصدوا عن السبيل ومن يضلل الله فما له من هاد.
To bayan Allah subhanahu wata'ala ya faɗi irin kashedi da ya yi na ukuba game da wayancan mutane, to sai Allah ya ce afaman huwa qa'imun, yanzu wanda yake tsaye tsayin daka, ala kulli nafsin bima kasabat, akan kowace rai, bima kasabat, duk abin da ta aikata bai ƙyale ta ba, ya saukan mata da mala'iku ta ko'ina suna kula da abin da kowane rai yake yi, kuma suna rubutawa, suna tabbatar da cewa dukkan abin da mutum ya yi ana sane da shi, wanda shi ne Ubangiji subhanahu wa ta'ala kenan. Shi Ubangijin wa ja'alu lillahi shuraka'a, shi ne kuma suke sanyawa shuraka'a, wato ababen bauta. Kaga wannan kira ne zuwa ga abin al'ajabi da mamaki na irin abin da su waɗannan kafirai da mushrikai suke yi, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce wa ma takunu fi sha'anin.
وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين.
Allah ya ce ba wani abu da za ka kasance na sha'ani ko kuma ka yi karatu na wani littafi ko kuma ka aikata wani aiki ba face muna nan a wajen lokacin da kuka kwarara kuka rubta cikin wannan aikin da kuke. Haka Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin suratul Hud: wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamu.
وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين.
Kaga wannan ma tana ƙara tabbatar mana da cewa ba wani abu da kake yi face Allah yana sane. To wannan kira zuwa ga mamaki, kaga an yi tambaya, to ina ƙarashen batun tambayar? Ai wa hum yakfuruna birrahman, su fa suna kafircewa da Allah ar-Rahman. Afa man huwa qa'imun ala kulli nafsin, yanzu ar-Rahman da shine yake tsaye akan kowace rai, bima kasabar, yana sane da abin da rai yake aikatawa, shi za a kafircewa? Ku yanzu kuna ganin haka yayi daidai? Waja'alu lillahi shuraka, abin mamaki kuma wai sai su dinga sanya wa Allah shuraka'a, abokanan tarayya. Kul, ka gaya musu ya Rasulullahi, sammuhu, ku sifanta mana su, ku kawo mana sunayen su mu ji, ku gaya mana suwaye su, me suka taɓa yi da har suka cancanci su zama alloli. Am tunabbi'unahu bima la ya'lamu fil ard, ko kuma za ku ba wa Allah labari ne game da abin da bai sani ba a ban ƙasa a duniya? An bi zahirin min alqawl, ko kuma a'a, wato za ku kirawo su wa'annan mushrikan nasu, mushrikan wa'annan abubuwan da kuke haɗawa, haɗa bautar su da Allah subhanahu wata'ala, tusammunahum shuraka'a bi dhannin min alqawl, akwai wani zato ne na magana da za ku sifanta su da shi, ku ce suna amfanarwa ko suna cutarwa? In hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultan in yattabi'una illa dhann wa ma tahwa al-anfus, zato ne kawai da abin da san zuciya. Wa laqad ja'ahum min rabbihim al-huda. To saboda haka wannan aya abin da take nufi, afa man huwa qa'imun, wannan aya tana tabbatar mana da hujjoji na mushrikai ko kuma musun da mushrikai suke yi da haɗa bautar Allah subhanahu wata'ala, musu ne wanda yake ba shi da dalili, ba shi da hujja. Shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala ya kashi a siga ta ta'ajjub, sai ya ce bal zuyyina lil ladina kafaru makaruhum, bari dai an ƙawata wa kafirai wannan makircin nasu. Makircin shine dabaru da biye-biye da kwane-kwane wajen haɗa Allah subhanahu wata'ala da wani. Wasuddu anis sabil, kuma an karkatar da su ga birar tafarki. Wa man yudlilillahu fama lahu min had, wanda ko duk Allah ya kaddara masa bata, Allah ya batar da shi, to baka samun wanda zai shiryar da shi. Na'am.
لهم عذاب في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أشق وما لهم من الله من واق.
Lahum azabun fil hayatid dunya, azaba ta tabbata a gare su a rayuwar duniya. Sannan wala azabul akhirati ashaqqu, azaba kuma ta lahira ta fi wahala da tsanani. Wa ma lahum min Allah min waqin, ba su da wani wanda zai tserar da su daga azabar Ubangiji subhanahu wata'ala. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Muslim daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara yadda a gare shi, yake cewa inna azabar dunya ahwanu min azabil akhirah. Haƙiƙa rayuwar azabar da suke sha ta duniya kafirai, sauƙinta ya fi azabar lahira, saboda ita azabar duniya tana da lokaci, ita kuma azabar lahira ba ta da lokaci. To Allah zai azabtar da su wajen a yi yaƙi, a kama su, a azabtar da su, su yi asara, su ji ba daɗi, sannan kuma in sun zo mutuwa a gara su a mutuwa, su sha wahala wajen mutuwa, sannan in sun shiga kabari, kabari ya matse su.
Sannan kuma in sun tashi gaban Allah subhanahu wataala su sha wahalar da kuma duka ta ninninka wa'ancan wahalhalun. Wannan za ku ga muna ta gudu saboda yawanci a cikin bayananmu na baya da muke tsawaitawa mun tattara yawancin waɗannan ayoyin, mun kafa hujja da su akan abin da darasi ne mai zaman kansa, ba sai mun sake maimaita ba. Na'am, masalul janna.
مثل الجنة التي وعد المتقون، تجري من تحتها الأنهار، أكلها دائم وظلها، تلك عقبى الذين اتقوا، وعقبى الكافرين النار.
Matsalul jannati allati wu'ida almuttaqun. To in aka ce kuma a kwatanta maka aljanna da aka yi wa masu takawa alƙawarinta wacce ake ta bayanin ta, to ga sifarta ko wani abu daga cikin sifarta: tajri min tahtiha al-anhar, wato gidaje ne da katangu da benaye, to a ƙasansu kuma akwai ƙoramu suna gudana a ƙarƙashin aljanna ba tare da an musu rami ba. Ukuluha, wato ‘ya'yan itaciya na aljanna, da'imun, a koyaushe akwai su. Ba wai za a ce yanzu ana yayin mangwara ne ba a yayin kashu ba ya zawa, ko kuma wannan lokacin kaza ne sai a jira sai lokacin kaza. Shi ba wani lokacin yayi, koyaushe duk abin da kake so baya karewa. Wa dhilluha, sannan kuma wato ita ma inuwar aljanna ba wani lokaci da zai zo a ce inuwar ta tafi. Wata baya tafi da ita, rana ba ta tafi da ita. La yarawna fiha shamsan wala zamharira. Allah ce tilka uqbal ladina taqaw. To wa'annan gidajen na aljanna su ne fa ƙarshen sakamakon masu takawa. Wa uqbal kafirin na su fa kafirai makomarsu ita ce wuta. Na'am.
والذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك، ومن الأحزاب من ينكر بعضه، قل إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به، إليه أدعو وإليه مآب.
Allah ya ce wallazina atainahumul kitaba, kuma waɗanda muka ba su littafi cikin mutanen da suka gabace ka ya annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, wallazina atainahumul kitaba yafrahuna bima unzila ilayka, wato yafrahuna suna yin farin ciki bima unzila ilaika, da abin da aka saukar maka. Su ne waɗanda suka musulunta a cikin ahlul kitabi kenan, kamar Abdullahi bin Salam da shi da waɗanda suka yi imani da manzo Allah sallallahu alaihi, wanda tuni Allah ya sanya musu ƙauna ta manzo Allah sama da kuma hasken imani. Abdullahi bin Salam yake cewa lokacin da manzo Allah sama ya iso Madina, in jafala ilaihi nas, sai mutane suka dinga kwararowa suna zuwa ganin sa. Fa kuntu mimman injafala ilai, ni ma ina cikin wanda suka zo. Falamma ra'aytu wajhahu arabtu annahu laysa biwajhi kadhab, ina ganin fuskarsa na san wannan ba makaryaci ba. Da aka sai suka yi farin ciki da abin da aka saukarwa da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Wa min al ahzabi, daga cikin 'yan ƙungiyoyi kuma na mushrikai da Yahudawa, a cikinsu har da Laraba Yahuda kamar irin su Ka'ab ibn al-Ashraf da abokanansa, man yunkiru ba'dahu, akwai waɗanda suke yin inkarin wani sashi na abin da aka saukarwa da Annabi sallallahu kamar a ce Ar-Rahmanu a cikin Alqur'ani, sai su bisu yadda da Ar-Rahmanu ba, amma kuma wasu abubuwan na kissoshi sun yadda da su. Sai Allah ya ce kul, ka gaya musu, inna ma umirtu an a'budu Allah, ni fa an umarce ni ne da in bauta wa Allah subhanahu wata'ala, wala ushrika bi, kada kuma in haɗa bautar Allah da wani. Ilaihi ad'u, wato zuwa ga Allah subhanahu wata'ala nake kira, nake da awata. Wa ilaihi ma'ab, kuma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala makomata take, kuma makomaku. Da haka in kun yi imani, to ni da ku duk za mu haɗu a gaban Allah subhanahu wata'ala, Allah zai yi mana hukunci. Idan kuma kun kafirce, shi ma duk za mu gamu da Allah subhanahu wata'ala, za ku ga sakamakon kafircewa. To lokaci ya cin mana, Za mu tsaya a nan a ƙarshen aya ta 36, da fatan Allah subhanahu wata'ala ya ba mu lada abin da makaranta daidai, abin da muka yi kuskure kuma Ubangiji Allah ya yafe mana. Kamar yadda dai muke faɗa, muna ta tahowa gangara. An ce wa gida nake so in tafi ko? Ba gida nake so in tafi ba. Ai dan ta je magi a naɗa ƙasa. Ni na ta ne sai mu ta yi. Akwai wanda za su shiga itikafi da sauransu, akwai kuma hidindimu na sallah da ya kamata a sassauta wa jama'a su je su samu su. Kuma musamman kun ga 'yan agajinmu wasu daga nesa suke, akwai wanda Allah Allah suke a gama kuma su je sun yi aikin Allah, kuma har yanzu dai haƙoƙin iyali suna nan a kansu, ana jira a je a sauke nauyi. Gobe ranar Lahadi za mu yi karatu na biyun ƙarshe a karatun dare ke. Jibi ranar Litinin za mu yi sauka. To za ai to an rufe ma dai za a sake buɗewa, za mu yi sauka ta wannan shekara insha Allah Tabaraka wa ta'ala, sai kuma in muna da yawan rai. To in mun waye gari Talata kuma sai mu karatun ƙarshe na yamma insha Allah na wannan shekara. A bayanan da aka saba yi yau 22 ga watan Ramadan 1446, zagayen da 'yan agaji suka yi a harabar Savannah Bank da unguwar Rogo a jiya 21 ga wata, sun samu naira 5,000 da naira 100. Sannan wata mata baiwa Allah ta ba da naira 1,000, sannan Alhaji Usman Gobir ya ba da 10,000, haka kuma wani bawan Allah ya ba da turaman atamfa shida da bandar na shadda biyu, ya ce a tufatar da marayu maza huɗu, da jumla marayu 10.
Ka iya samu.
Yana buƙatar a yi masa addu'a Allah ya ba shi lafiya. Sannan kuma wata mata baiwar Allah ta ba da sadakar turaman atamfa biyu ta ma ga marayu. Wani bawan Allah kuma da baya so a faɗi sunansa, shi kuma ya ba da sadakar naira miliyan 1, ya ce a yi hidimar marayu. Sannan Honorable Abubakar Sardaunan Dinawa, shi kuma ya ba da naira 10,000. Sai kuma Alhaji Kabiru Mutawallan Dinawa, shi ma ya ba da 10,000. Wayannan bayan Allah, Allah ya saka musu da alkhairi, da su da wayanda suka ba da gudunmawa tun daga farko, duka Allah ya karɓa musu baki ɗaya. Wanda ya nemi a roƙa masa Allah ya bashi lafiya, muna roƙon Allah ya bashi lafiya, Allah ya tashi kafaɗinsa, Allah ya bawa marasa lafiyar mu lafiya baki ɗaya. Mu kuma da muke da lafiya, Allah ya inganta mana lafiyar mu. Allah muna roƙonka dukkan waɗanda suke roƙon mu da bi musu addu'a, suna kyautata mana zato da kuma sa ran alkhairi da yake sauka a wurin da ake karanta littafin Allah. To Allah ka san mu, ka san su, ka san bukatun mu, ka san bukatun su, Allah ka biya mana bukatun mu baki ɗaya. Allah muna roƙonka yadda muka taru a nan ba don kuma ba sai dan kai, kai kaɗai kuma za mu iya roƙa ka biya mana. Idan baka biya mana ba, ba mu da wanda zai biya mana bukatunmu. Allah ka biya mana bukatunmu. Akwai mata da suke yawan yi mana kukan mu roƙa musu Allah ya ba su mazaje na gari. To Allah muna roƙonka ka ba su mazaje na gari. Allah ka ba su mazaje na gari. Allah ka ba su mazaje na gari. Yan kasuwanmu Allah ka sanya musu albarka. Allah ka sanya musu albarka. Allah ka sanya musu albarka. Ma'aikatanmu Allah ka albarkaci aikinsu. A ƙannanmu da 'ya'yanmu ɗalibai da suke neman admission a makarantu, Allah ka ba su. Allah ka sanya albarka a ciki. Wanda suke ciki kuma Allah ka sa su gama lafiya. Masu jarrabawa Allah ya ba su sa'a. Masu neman aiki Allah ka yassare musu, ka hore musu. Masu neman jari Allah ka ba su. Wanda suke fama da ƙangi na haya Allah ka yaye musu. Wanda suke fama da ƙangi na karyewar jari, Ubangiji Allah ka ɗora musu jarinsu. Allah ka ji kan mamatan mu na musulmai baki ɗaya. Allah ka bunƙasa mana harkar tsaro a cikin wannan ƙasa tamu. Allah ka shiryar da mu, ka shiryar da zuriyar mu, ka shiryar da shugabannin mu, ka shiryar da matayen mu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.